Allah ku kalli wannan bidiyo ɗin, kabarin wani waliyi ne na Yahudawa. Ku kalli abin da Yahudawa suke akan kabarin waliyinsu. Sai mu dawo mu sa muku abin da 'yan ɗariƙu su ma suke akan kabarin waliyansu, ku ga akwai bambanci? Babu bambanci. Wannan kabarin wani ne cikin waliyan Yahudawa. Ku kalli abin da suke yi wajen kabari ɗin. Kuna gani? Yau wannan kabarin wani waliyi ne a riyawansu su Yahudawa. Kun ga abin da suke akan kabarin waliyinsu ko? Kun gani? Yawwa. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa. Allah kare mu ya tabbatar da mu akan sunnar ma'aikin sa sallallahu alaihi wasallam. Kun gani ko? To, ba kun ga abin da Yahudawa suke akan kabarin waliyinsu ba? To mu dawo Kaulaha, kabarin Shehu Ibrahim Inyasi. Sai ku ga abin da 'yan ɗariƙan Tijjaniya suke akan kabarin wato Inyasi, sai ka ga ma ya fi muni sama da ma da abin da Yahudawa suke yi. Ya fi na Yahudawa ma muni. Kun gani?
Shehu, ba komai muke buƙata, ku mallaka mana kanku. Soyayya Shehu, kanku muke nema, ku ba mu kanku Shehu. Ba dan mu ba Shehu, masu neman makaranta Allah Shehu ku ba su. Masu neman makaranta Shehu ku ba su. Alfarman manzon Allah.
Kun gani?
Shehu, ba dan mu ba, dan darajar Allah, dan girman Allah, dan soyayya ku da Allah, dan kusancin ku da Allah. Shehu, ku ba mu abin da muke so. Shehu, ba dan mu ba, dan kusancin ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu neman aure Allah ka ba su.
Allah kare mana imanin Allah tabbatar da mu akan sunan ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama.
Allah ka ba
To kun dai gani wajen bautar kabari, Bahaushe ce gani ya kori ji, gani ya kori ji. Bayan a can mun karanto kun ji, to kun ga abin da suke yi 'yan ɗariƙu sun yi kamanceceniya da Yahudawa a nan. Manzon Allah fa na cutan ajali, manzon Allah yana la'antar Yahudu da Nasara. Manzon Allah ce la'ana Allahu Yahuda wan Nasara. Manzon Allah ce Allah la'anci Yahudu da Nasara. Manzon Allah na cutan ajali yana la'antar Yahudu da Nasara saboda me? Manzon Allah ce sun riƙi kabarin annabawansu da salihansu a matsayin wajen bauta. To gashi sai gashi 'yan ɗariƙu su ma sun gaji wannan. Idan aka hana su bautan kabari duk hankalinsu ya tashi. Wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Allah Ubangiji ya kare mu. To sannan kuma idan 'yan ɗariƙu suka zo yin zikiri, wajen zikirin 'yan ɗariƙu za ka ga suna kamanceceniya da me? Da Yahudawa. Suna kamanceceniya da Yahudawa wajen zikirin ma. Kafin in karanto muku cikin littafi, Bahaushe ce gani ya kori ji, shi ma ina so kalli bidiyo da idonku, ku ga abin da Yahudawan suke yi, ku ga abin da 'yan ɗariƙun suke, sai ku ga akwai bambanci, sai ku ga ma sharholiya da abin da wato 'yan ɗariƙun suke yafi ma na Yahudawa ɗin. Ku kalli wannan bidiyo ɗin, Yahudawa ne a cocinsu wajen bautarsu suna rawa da sunar ibada. Ku ga abin da suke na Yahudawan, sai mu damu gani 'yan ɗariƙu, ku ga na Yahudawa. To kun ga ko abin da Yahudawa suke yi na sharholiya da rawa da sunan wato zikiri da sunan ambaton Allah. Saboda wannan na cikin littattafan Yahudawa, dama abin da ke rubuce a cikin littafin su kenan wanda suke kira wai al-Ahdul Qadim, abin da ke rubuce a cikin sa kenan dama wai aka ce musu liyusabbihu ismahu bi raksin. A cikin littafin Yahudawa aka ce dama idan za ku yi zikiri to ku tabbata kuna raba, ku samu wato garaya, ku samu molo, ku samu mandiri, ku samu kalangu, ku inda za ku yi zikiri to lallai ku tarawa. Abinda dama yake rubuce a cikin littafin Yahudawa kenan. Aka ce musu idan za su yi zikiri, abinda ke cikin littattafansu kenan, su ta rawa, su ta kiɗa, su ta wato sharholiya. To yanda wato a 'yan bidi'a, wato yanda 'yan Yahudawan nan suke yi, to sai kaga 'yan bidi'a su ma sun gada suna yin da Yahudawa suke yi. Ga 'yan bidi'a su ma sun gada suna yi ma sama da na Yahudawan. Da Allah kalli wannan kuma 'yan ɗariƙa ne, 'yan ɗariƙan Tijjaniya su ma ga su kuma suna nasu zikirin. Kaga akwai bambanci tsakaninsa da na Yahudawa, nasu ma fi muni sama da na Yahudawan. Ku ɗan kalla ku gani.
Koyi da kafurai da arna da Yahudawa shine su zikiri a wajensu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ga abin da suke fi sabilillah. Wannan zikiri suke yi, zikiri ne haka. To Ubangiji Allah kare mana imanin mu. To wannan fa abin da suke yi abin mamaki na cikin littafin tafsirin Kurtubi, na cikin tafsirin Kurtubi. Wannan kuma littafi ne wato na Malikiya, littafi ne na mazhaban Malikiya, shi tafsirin Kurtubi ɗin nan. Kuma duk wani shehin ɗariƙa yana da wannan wato tafsirin a gidansa, amma sun ɓoye ilimin da ke ciki. Dama na daga cikin abin da suka yi kamanceceniya da Yahudawan, ɓoye ilimi. Ga sha ba za su karanta wa mabiyansu ba. Kaji wato Imamu Tartushi an tambaye sa dangane da rawa da kiɗan da wato 'yan ɗariƙu suke yi da sunan ibada. Kaji abin da Imamu Tartushi ya faɗa, yake mazhabu sufiya hadha batalatun wa dalala. Yace mazhaban sufaye abin da suke na rawa da kiɗa da sunan ibada, yace ai rashin kunya ne da wato ɓata. Yace wa mal islamu illa kitab Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai wato musulunci ba komai ba ne face littafin Allah da sunnan manzonsa. Yace musulunci shine Qur'ani da sunna. Yace wa amma raksu, amma kaga rawa, wa tawajud da wato rangaji da wato rawa da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, yace fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri lamma ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Farkon da suka fara rawa da kiɗa da kaza kaza, yace Yahudawa ne. Wato wani babban ɗan bidiya a zamanin Annabi Musa, Samiri, shi ya fara ƙirƙiro wannan, yayin da ya riƙi wato a matsayin suka riƙi wato ɗan mariƙi a matsayin abin bauta, suna bauta masa, suka ƙyale Allah. To a lokacin ne suka fara wato rawa. Fatau suna haula, suka zo suna rawa a kewayen wato wannan ɗan mariƙin nasu, wai tawajaduna, suna wato kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, suna rangaji da sauransu. To wannan Yahudawa ne suka fara ƙirƙirowa, mabiyan Samiri, 'yan bid'an zamanin Annabi Musa. To a ciki a wato daga gare su ne 'yan ɗariƙu suka koyo. Sai ce wa huwa ai arraks dinul kuffar. Ya ce kaga rawa da kiɗa wallahi ba musulunci ba ne. Wannan fana cikin littafin Kurtubi, dan Malikiya ne ke faɗan wannan, littafin su ne. Amma ka ji kun ce littafi ne wanda suka duk wani malamin da in dai ba dan kankan ba ne a ɗariƙa to yana da shi, amma sun koyi ilimi ba su gaya wa mabiyansu wannan. Yace kaga rawa dinul kuffar, yace addini ne na kafurai, wa ubadul ijl, masu bautan shanu. Yace wa inna ma kana majlisun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ka anna ala ru'usihim at-tayr min al-waqar. Kama kaga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka je kai ka ɗauka tsuntsaye ne a kansu. Aka ce in kuka motsa tsuntsayen nan za su tashi saboda nitsuwa. Wato in ka je majalisin Annabi zaka ga nitsuwa ne, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu, ba su so su yi motsi kada tsuntsayen su tashi. A nitsuwa zaka gani a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace amma abin da 'yan ɗariƙo suke yi yahudanci ne. Wannan fa malamin da suka yi iman da shi shi yake faɗan wannan, na cikin littafin Imamul Kurtubi. Wato ku duba mujalladi na 11, shafi na 238 zuwa da 37 zuwa 38, 238, 237.